To kamar yadda kuke gani yanzu haka, insha Allahu Rabbi, an idar da sallar jana'iza, ana gab da ƙarasowa da shi kuma a dawo da gawan nan cikin wannan gida. Daga bisani kuma za a je a binne shi a wancan makwanci nashi. Ko kuma ga shi can daga nesa. To yanzu haka ana dakon gawa, idan ta zo za a yi mata fareti na girma, na fareti da ake cewa na ban girma. To bayan an gama fareti kuma za a je a sa a yi masa sutura, insha Allahu Rabbi.
Kuma suna cikin, na'am, eh, na'am, suna cikin rukunin kaya ne kala-kala. Akwai da yalayen wato riguna da baƙaƙen wando da ratsin yalo a cikin wandonsu da kuma
Kamar yadda kuke gani yanzu haka ana ƙoƙarin shigowa da gawar kenan yanzu haka, sannan kuma za a yi mata fareti. To ga shi nan dai yanzu haka ana dakon isowar wannan gawa cikin wannan gida, kuma bayan an yi mata sallah sannan kuma a binne ta. Allah ya wa
Kuma
Na gwada.
Kun karɓi gani.
A'a, na gwada zan baka mic ɗin.
Shi ne. To masu kallo da masu sauraron mu, halin yanzu a kai tsaye muna wajen inda aka haƙa kabarin da za a binne marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a gidansa da ke a Daura kenan. Inda za kamar yadda kuke gani za ku ga cewa ga gwamnan jihar Borno nan Babagana Umara Zulum, sannan kuma ga wasu daga cikin gwamnoni ana ta shirye-shirye, wanda a halin yanzu ga ta nan wannan gawa ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo wannan guri. Ga shi nan tsoffin sanatoci da tsoffin gwamnoni duka suna wannan guri cikin alhini, a fuskokinsu gaba ɗaya babu daɗi. A kasancewar wannan ita ce rana wadda shi kenan ba za a ƙara ganin sa ba kuma sai Allah ya kai mu ranar alkiyama. Wanda kullum kuma kamar yadda magabata suke faɗi, kuma kamar yadda su makusanta suke faɗi, a taya su da addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. A baya ga haka kuma kamar yadda kuke gani ga jami'an sojoji nan jibge a wannan guri sanye da kaya masu tambarin Najeriya, ma'ana kore fari kore, wanda kuma dukkanin su sun yi shiri ne domin gabatar da wato wannan aiki wanda ya shafi a batun binne shi a wannan guri, wanda kuma kamar da kuke gani ga iyalai nan da 'yan uwa abokan arziki ana tahowa ana cikin tashin hankali, wanda kuma kamar yadda aka faɗa ga kusoshi nan na gwamnatin tarayya, wanda na hango, ina iya hango wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ina iya hango sakataren gwamnati, sannan ina iya hango tsohon gwamnan jihar Zamfara wato, na'am. To kai tsaye ga shi yadda nake gani, ga shi nan ita kanta wannan gawa ga ta nan an taho da ita zuwa wannan guri wanda yake bisa al'ada. Ga kuma jami'an gwamnati nan tun daga kan mataimakin shugaban ƙasa da sauran jagorori sun kamo wannan gawa domin tabbatar da ita an kawo ta wannan guri domin a rufe ta kamar yadda addinin musulunci ya tanada cewa dukkanin wanda ya rasu kuma ya mutu to za a yi haƙa ne a rufe shi a kabarinsa. A nan gurin zai rayuwa har a busa ƙaho kenan. Sannan haka kuma kamar yadda kuke gani ita kanta wannan gawa ga ta nan ta taho, ga jami'ai nan wato ɗan uwa da abokan arziki da dukkanin jami'an gwamnati sun taho wannan guri domin shaida yadda za a binne wannan gawa. Kuma ga jami'an sojoji can wanda suka yi shiri na fareti na ban girma, wanda kuke gani an riga an fareti amma kuma ga su nan sun ƙara jan layi domin ƙara yin abin da ya kamata. Ina hango mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sannan kuma ina hango wato gwamnan jihar
Tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari da kuma wannan wuri kan a wurin da
Katsinan kansa Dikko Radda.
mai
Na ga mataimakin shugaban ƙasa kamar yana cewa yana shafa ƙwalla bisa wannan rasuwa da aka yi.
mataimakin shugaban ƙasa
Baya haka kuma ga shi kamar yadda kuke gani wannan gida ya cika babu masaka tsinke, babu gurin shigowa, al'umma sun yawa a ciki.
Gabatar
Ga shi nan kowa ana kokawa Domin ganin cewa kowa ya je ya yi wato bankwana da wannan bawan Allah na ƙarshe.
Ga wajen da za
Wanda kuma kamar yadda aka bayyana cewa wasu mutane ne daban aka ware domin su halarci wannan jana'iza, wanda kuma gashi daga ciki suna shiga cikin makusanta wannan mutum. Kamar yadda muka shekara da shine dama makusanta ko 'ya'ya na wanda wato ya rasu, musamman maza, su ne aka yadda su kama shi domin saka shi cikin kabari.
Su za su shiga wannan wuri, dole
Wanda kuma halin yanzu ita kanta wannan mota wadda ta ɗauki wannan gawa ga ta nan ta iso wannan guri.
a yi haƙuri.
Fito guri domin ganin cewa mutane sun shiga an shigar da wannan gawa a da gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda, sannan kuma ga gwamnoni
A yi haƙuri. Please take it easy. His Excellency the Vice President is around. His Excellency the Governor of Katsina State will take over. And the graveyard is very small. It cannot take all the people that are here, please. We are appealing to people to be attentive, allow
gaba ɗaya shugabannin Nijar da kuma sauran da dama.
the Governor of Katsina State to move, the Vice President.
Kowa yana
Bani waya ta da
ya samu ya shiga
Kaga abin da suke wa
wannan
Protocol din ya riga ya karye.
gawa za a rufe wannan. Wannan ta iso wannan guri. Tuni iyalan
Mr. President is also coming to this place.
za a binne wannan gawa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda wannan rana rana ce wadda iyalai da 'yan uwan wannan bawan Allah ba za su manta da ita ba, domin rana ce wadda aka bayan ya masu yawa a rayuwa, wanda kuma babu shakka kamar yadda ake bayyana kyawawan halayen wanda shugaban
Calm down, take it easy, please. Mr. President please take it easy. Mr. President is here. Mr. President is here, please.
halin shugaban ƙasa ya shiga wannan ƙofar gwamnati inda ministoci da 'yan majalisu shi ya jagorance su zuwa wancan guri domin ganin cewa an tabbatar da cewa an rufe kuma
Please, calm down. Please take it easy. Please let us okay for the security arrangement here, please.
game da addinin musulunci ya tanada kenan, wanda kamar da addinin musulunci ya tanada dukkan
Mr. President is very much around, so please allow a space for His Excellency the Governor of Katsina State to move.
wanda ya rasu
The Vice President Kashim Shettima is also here on the ground, and let us clear the place, please.
akan rufe shi domin ganin cewa an rufe shi.
Take it easy. Only His Excellency the Governor, His Excellency the Vice President
Hakan shi ne daidai da ya kamata. Muku cewa kamar yadda aka bayyana cewa
will lead His Excellency Mr.
mataimakin shugaban ƙasa shi ne ya jagoranci wannan guri, wanda kuma
President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu.
shi kansa mai
And once they enter the graveyard, please, nobody should enter again.
Tinubu ya iso
The place is too small, it cannot contain all the people that are here. We are appealing to distinguished dignitaries that are here to please allow for a smooth
ya shigo cikin wannan guri da za a rufe tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma bayan ya shigo wannan
activity that is going to take place here.
na tabbatar da cewa an binne kabarin. Kai tsaye kamar yadda na bayyana muku cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed da mataimakin da sauran gwamnoni sun shiga wancan guri domin ganin cewa wannan bawan Allah wanda na gaya muku shine za a zo a
Where is your provost? Please come here. Yaro, come here. Allah ku ɗan bada wuri. Excuse me. Excuse me. No, excuse me. Excuse me.
kuma
Excuse me.
baya ga haka kuma kamar yadda nake
I just want you to come here.
matar shugaban tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana cikin gida cikin alhini, yayin da 'ya'yansa su ma duk suna cikin gida.
From this point, you can see what happening inside. Yeah? Yeah.
Ga dai ga nan mata duk sun taso a cikin yanayi na ƙwalla, cikin yanayi na tashin hankali domin yin bankwana da wannan ɗan taliki, wanda muna addu'ar Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa a nan Allah sa can hutu ne, Allah ya sa can
It is simple. It is simple. Please take it easy.
wanda kuma kamar yadda na bayyana muku cewa tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga cikin wannan farfajiya inda za a rufe tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma kamar yadda muka samu labari cewa wannan guri shine gurin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sau da yawa idan yamma ta yakan zo domin ya zauna ya huta a shi kansa a wannan guri kenan, wanda kuma a nan guri aka masa wato kabarin nasa kenan inda zai za a rufe shi kenan. Wanda kuma kamar yadda kuke ganin cewa jami'an tsaro na ta fama da al'umma a ganin cewa mutane sun dage sai sun shiga a wannan wuri wanda tuni shugaban ƙasa Bola
I thought you have to go inside now.
da mataimakinsa Kashim Shettima kowa ya shiga wannan wuri ya ga mutane, akwai
You are supposed to go inside.
Akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda shi ne ya yi wa shi mai girma ko ce marigayi Muhammadu Buhari wato tsawon shekaru mulkinsa ta 2015 zuwa shekara ta 2023, shekaru 8 da ya gabatar da wannan mulki.
Please take it easy. Already, His Excellency Mr. President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, GCFR, was on the ground. His Excellency the Vice President of Nigeria, Kashim Shettima, GCON, is also here.
Kuma shi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya shigo a wannan guri tare da dakarunsa ko kuma ce tare da jama'arsa, wanda kuma kamar yadda kuke gani gwamnoni ne da dama suka shigo wannan guri domin shaida wannan wato binnewa ko in ce jana'iza ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura. Wanda kuma gashi nan kamar yadda kuke gani shi kansa gwamnan jihar Kano wuri ya cika, ana ta fafutuka domin ganin cewa ya shiga wannan guri. Wato gwamnan Kano kenan Injiniya Abba Kabir Yusuf tuni ya iso wannan guri.
Okay. Okay.
Ga nan jami'an tsaro na ta buɗawa domin ganin cewa ya shiga wannan guri, kasancewar 'yan uwansa duk kusan suna ciki, kasancewar 'yan uwansa gwamnoni duk suna cikin wannan wuri, wanda tuni gashi nan na ga dai ana ta
Baya kaga. Ta gani. Ka gani? Ai yanzu ita ba ta yi, kuma muna da
Your Excellency,
ƙoƙari na hango wato tsohon wato
A tsaya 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 ruwan sha in ce ba lallai ne
Senator Bola Ahmed
ministan yaɗa
maka wani
Tinubu,
labarai na wancan lokaci Lai
sa.
President of the Federal Republic of Nigeria, Your Excellency,
Muhammad, shi ma yana ta ƙoƙari domin ganin cewa ya shiga wannan wuri domin shaida za a jana'iza mai gidan wato shugaban ƙasa Bola ko ce shugaban ƙasa marigayi wato Muhammadu Buhari, wanda kuma kamar yadda kuke gani,
the President of Guinea-Bissau, Your Excellency,
Ta tashi.
please, the crowd that are standing for this within this fence, please, they should allow
na'am, kamar yadda kuke gani cewa shi kanshi ma'ana wannan guri ya yi cikakkori, ya yi cikakkori wannan guri, ya yi cikakkori wannan guri yadda ya kamata.
for the funeral parade release. It's not enough for all of us to enter.
Gwamnoni ne ga su nan suna ta kokowa domin ganin cewa su ma sun shiga wannan guri, amma dai abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Please, you can see whatever is going to take place here outside the fence.
Sai dai gashi nan na ga gwamna Abba yana ta ƙoƙari domin ganin cewa ya shiga wannan guri, amma dai abubuwa wuri ya ƙi,
This fence cannot take all of us, please. Already, Mr. President is in, the Vice President and the Deputy President are also here. Da Allah muna ba da haƙuri a yi a ba da haɗin kai.
wanda kuma kamar yadda kuke gani cewa na'am, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ta ƙoƙarin domin ganin cewa ya shiga wannan guri, amma dai yanayin cikar gurin ne ya yi yawa, sanda ga sanatoci nan duka su ma suna waje.
Wannan wurin ya yi ƙaranci, kowa ba zai iya samun ya shigo ba. Don Allah a matsa, akwai sojoji da za su gabatar da, yes, akwai sojoji da za su gabatar da fareti na ban girma a kafin a yi abin da yake, saboda haka sai an ba da wuri.
Ga shi nan duk da dai ga shi nan yana gab da shiga wannan guri, wanda ga shi na hango shi kansa wato attajirin na nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote, shi ma dai bai samu damar shiga wannan guri ba, amma dai ga shi nan ga gwamna Abba Kabir Yusuf suna ta ƙoƙari domin ganin cewa wato sun shiga wannan guri.
Da Allah a taimaka a matsa sai an rabu da wannan fence. Da Allah a matsa a koma baya, a yi haƙuri. A yi haƙuri, shugaban ƙasa yana wannan wurin, kuma sauran shugabannin ƙasashe da suka amana suna wannan wurin.
Amma dai na ga alamun shi ma ga ministan yaɗa labarai kenan na wancan lokaci wato Lai Muhammad a lokacin zamanin shi marigayi Muhammadu Buhari, shi ma yana ta kokowa domin ganin cewa ya shiga wannan wuri.
Amma akwai al'ada ta sojoji da za a yi a nan inda kuke tsaye. To da Allah ku ba da wuri da Allah.
Sai dai ga shi nan na ga wannan guri tuni an riga an buɗe shi, Aliko Dangote da gwamna Abba Kabir Yusuf su ma dai suna gab da shiga a cikin wannan guri, sun ma shiga cikin wannan guri a gwamna.
A yi haƙuri, a ba da wuri. Alhaji Aliko Dangote, His Excellency the Governor of Kano State, Abba Kabir Yusuf.
Sannan kuma kamar yadda kuke gani tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana cikin wannan guri, sannan kuma gwamnoni 'yan uwansa duk suna cikin wannan guri.
To a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Sai dai kuma ga can na ga ana ta ƙoƙari domin ganin cewa an saka.
Wurin nan ya cika haka nan, a yi haƙuri. A yi haƙuri, a ba da haɗin kai.
Dama kamar yadda muka bayyana muku tuni an riga an wato an haƙa wannan rami da za a binne ita wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari a gidansa na Daura.
Da Allah jama'a ku yi haƙuri. I'm telling you to please move Dala already,
To gashi nan dai ana dai ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewa an hatama ita kanta wannan wato jana'iza ta wato marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
my shugaban Pall bearers, pall bearers, pall bearers, please, they should take the stage.
Kamar yadda nake hangowa kenan a cikin wancan guri kenan.
Pall bearers, the casket is already around, so please you can continue
Ga can kamar yadda kuke hange can gurin daga nesa, nan guri tuni gwamna na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya kai gaisuwa wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wancan guri da ake ta ƙoƙari domin ganin cewa wato an binne ita wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa, wato magana ake ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda tuni ya riga mu gidan gaskiya.
with your parade, please. Pall bearers, the remains of the
Sai dai mai addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa can tafi nan, Allah ya ba iyalansa haƙurin wannan rashi.
the Please, the pall bearers should please continue. The pall bearers, please, you are to begin the parade.
Wanda ga shi mai kuke hangowa can daga nesa za ku ga cewa gwamnoni ne a can gurin. Ga gwamnan Kano can ina hangowa, ga tsohon gwamnan Zamfara can ina hangowa, wato magana ake ta wato
Please, clear away from here, Mr.
ga can ina hango Baba Gana Umara Zulum na Borno, sannan kuma ga can ina hango sauran wato Uwan shugaba suna ta fafutuka domin ganin cewa wato sun samu suma sun yi nasu ƙoƙarin domin ganin cewa sun yi addu'a ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan guri da ake ta ƙoƙari domin ganin cewa an binne ita wannan gawa.
President and other distinguished delegates that are here. We want to see what is going to happen here. Please, the pallbearers allow them to perform their parade, please. The pallbearers, please. We are slowly. The pallbearers will continue.
Kamar yadda kuke gani, 'yan uwa ne da abokan arziki an cika wannan guri. Al'ummar da ke waje a halin da ake ciki sun ninninka waɗanda suke cikin gidan.
Pallbearers march the casket to the gravesite in slow time.
Kasancewar gidan ma'ana mutane sun cika shi, mata da maza sun cika shi, yasa jami'an tsaro suka ƙoƙari domin ganin cewa sun dakatar da shigowar haka, kasancewar ya riga ya cika shi kansa wannan wuri.
The pallbearers are to march with the casket to the gravesite in slow time. Don Allah jama'a, ku ba da wuri nan.
Wanda kuma alhamdulillah za mu iya cewa abubuwa na tafiya domin ganin cewa an ƙarasa wannan wato aiki na binne ita kanta wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Sojojin da ke bayan ku, let them join the commander, please. Join the commander for the pallbearers. Please step.
Ga gwamnan jihar Katsinan kenan, Malam Dikko Raɗɗa, shi ma gashi nan yana cikin wato irin abin da ake kira yana cikin wato duk yayi gumi a cikin na'am. Na gani kamar yadda kuke gani, gashi nan na ga shi ma tsohon ɗan majalisar wato birni da kuma ɗan majalisar birni kenan Kano Municipal, wato Malam Sha'aban Sharaɗa, na ta kokawa domin ganin cewa ya shiga wannan guri, kasancewar tsohon shugaban Muhammadu Buhari wato mai gidansa ne.
The pallbearers, we are waiting for you.
Za a iya cewa duk wani abu da aka samu ɗaukaka ta silarsa ne, wanda kuma kai tsaye kamar yadda aka bayyana ga gawa nan ta taho zuwa wannan guri, wanda kamar da kuke gani daga nan gurin muke hasko muku.
Pallbearers, we are waiting for you.
Na'am, kamar yadda kuke gani a daga nan gurin, ga ita kanta motar nan wadda take ɗauke da wannan gawa ta taho wannan guri domin ganin cewa an binne ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Jama'a, da Allah ku ba su haɗin kai.
Kuma kamar yadda na bayyana muku tun ɗazu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana wannan guri, mataimakinsa na wannan guri, kafatanin gwamnonin arewaci da na kudanci yawancin suna wannan guri domin ganin cewa wato an yi wannan sallar jana'iza tare da su. Wanda kuma kamar yadda muka bayyana muku cewa tsofaffin ministoci na shi wato marigayi wato Muhammadu Buhari suna wannan guri, suna cikin alhini su ma.
Pallbearers, please let the coming. Let the pallbearers, let them come in, please.
Wanda kuma kamar yadda muka bayyana, ga mota nan wato ambulance ta shigo wannan guri, wanda ita ke ɗauke da ita gawar ta marigayi Muhammadu Buhari, inda ake ta fafutuka domin ganin an rufe ta, ake ta fafutuka domin ganin cewa an yi abin da ya kamata an rufe ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Idan suka zo da gawa za a ba su su. Yes, let them start. We are waiting for you, the pallbearers.
Kasancewar dukkanin aka ce yau musulmi ya rasu, ƙoƙarin da ake shine a binne shi a gidansa na gaskiya. Wannan shine gida na gaskiya, wanda kuma 'yan uwa da abokan arziki, musamman mata na tsohon wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna ta ƙoƙari domin ganin cewa sun yi bankwana da shi. Ga suna ta lalleƙowa domin ganin cewa an yi bankwana, suna cikin yanayi na kuka da kuma tashin hankali, suna ta masa addu'o'i, ana kabarbari kenan a wannan guri. Kuma kamar yadda na bayyana muku, ita kanta wannan mota ta wadda take ɗauke da gawar ta wato marigayi Muhammadu Buhari tuni ta iso wannan guri, sai dai sanadiyar cunkoson al'umma ba ta ƙarasa ƙarasowa daidai gurin da za a rufe shi wato marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari.
To a dai haƙuri, a yi haƙuri, a ba su wuri su shigo. A ba su wuri, suke da hakkin su saka gawa a kabari, saboda haka ba su wuri. To,
Wanda kuma gashi na jami'an tsaro na ta ƙoƙari domin ganin cewa mutane sun buɗa, kasancewar dole sai an buɗa za a shiga da ita wannan gawa wato cikin inda yake gidanta na gaskiya, ma'ana kabarin da za a binne marigayi Muhammadu Buhari.
Abdulkarim, all right, to ya isa haka. Ya isa haka.
Wanda kuma kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro na ta ƙoƙari domin ganin cewa kowa ya buɗa. Ga sojoji nan, ga jami'an tsaro na farin kaya na DSS, duka kowa ana ta ƙoƙari domin ganin cewa an buɗe wannan guri, domin ganin cewa an buɗe wannan guri domin an shigo da ita wannan gawa kenan.